حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 6 ga watan 7, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 6 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, Allah ka amfana kafiri. Qala hillul lil muqimi wal musafir, ya ce halal na ga wanda yake mazauni, haka na halal na ga matafiyi. To kaga kafiri ko ya samu yanka ainihi ga abin da ke halarto ma tambayar da aka yi, ai bai halarta, balantana wanda ba a yanke ba, saboda ba a cin nama na mutum. To amma shi ya tauriya da shi. Alkafiru albaharu, abinda ake cewa alkafir gulbi, yana daga cikin sunaye ne. Wa mai yabil huli, da mai ruduwa, wato mai dibin gora, ana layya da ita, tana da illa. Abinda mahi zabuwa shine a samu wanda yake dabbar da yake idanunta lafiya lau, ba ta da na ƙasa. Ƙala ya ce huwa ajdaru bil qabuli, amma da mai dibin gora shine mahi cancanta na a karɓa, mai na ƙasat da ake iya hararuwa. To alhulu nan ga jam'u ha'ilin, marasa ciki yaka nufi. Ita ya cancanta da isassan lafiyar ta, babu wata nauyi, don saboda wato ciki kamar rashin lafiya na ka tana da kammalar lafiyar ta. To kaga ashe ajdaru bil qabuli ko. Qala ya ce fa hal yudhha bi taliqi, an samu ayi layya da wadda aka saka? In an ce at-taliq yana kuma ma al-mutallaqa. To kaga ai ba alayya da ma dan adam. Qala na'am, ya ce ƙwarai ayi layya da ita. Wa yuqra min taliq, in ma aka samu wani ya abko ya kutso, to a ciyar da shi daga gare ta, ai kalacinta, ai gara gare na alƙirana. To at-taliqu nan ga yana nufin annaqatu, taguwa, tursalu da ake saki, tar'a haisu sha'at, ta kiyo duk inda take so. Kaga ana layya da ita. Qala fa in dhaha qabla zuhuril gazalati, idan aka yi daidai garin akwai barewu, to kuma barewa na hituwa, sai yayi layya gabanin huduwar ita wannan barewar. Qala ya ce shatu lahmi, miya alaƙar layya da jiran wata barewa ta hito? Yace kawai nama na na akuya, kalbi na an kai lahamu shatin, sai aka ce shatu lahamin, akuyar nama, wato nama kawai na yanke, in Allah ya ci sai ya ci, to kuma shikenan, amma dai babu ladan layya. To abinda bila mahala ya ce babu wani kokonto kuma. Algazalatu ash-shamsu, rana ake nufi, wanda yake ya yanke bisa te kafin rana ta hito, kaga ishatu lahmin na no haka min asma'i shamsi algazala. Qala ba'dhum, sashin su ya ce yuqalu, ana cewa tala'atul gazalatu, algazalatu ta huɗu, rana ake nufi, ai dala'ati shamsu. Wala yuqalu, amma ba za a ce gharabat, ta huku ba, ba a ce gharabatil gazalatu, sai dai wa didduha aljawnatu bi fathil jimi, ana cewa gharabatil jawnatu, aljawnatu rana, garabat ta huku. Kaga in za ta faku aljauna ake amfani, idan za ta huɗu algazala ake amfani. Amma irin aljuna shi kuma battata ko kuma abin ga na sa kibai ko kuma na matafi shi da don tasubu bi darki. Shin yin kasuwanci cururi bi darki ta hanyar sayar da gudumomi hama yana halarta? Kala ya ce huwa kalqimari bila farqin, bai daidai da, yana da daidai da kwamandara, wato kayan caca, bila farqin, babu duk daidai na, ba su da bambanci. Kaga sayar da sai a zo kara kenan a faɗa masu sayar da gudumomi. Ya ce kalqimari bila farqin, ka kenan bai halarta. To a ɗarko nan ga ad-darbu bil hasa, bugu da tsakon kwani, wa huwa min af'alil kahanati, wani nau'i na ayyukan bokaye.
To shi ake ce ma addarqu, yana ɗaukar waccan guduma, yana ɗaukar wannan. To almutabadiru ila zihni, abin da ke riganganto zuwa ƙwaƙwalwa, addarqu guduma, amma kuma shi abin da zai ba da fatawa da shi daban. Yace qala ayusallimu alqa'imu ala alqa'idi, shin wanda a tsaye ya samu shi sallama ga wanda a zaune? Kaga abin da an sa awo ko ta bar jini kenan, alqawaid kenan, alqawaidu minan nisa, tsahi kenan. Au anil azwaji, ko wadda ta zauna ta daga aure, wato ba ta da miji kenan. Duk ana cewa to in ba nesa, in akwai alaka babu komi ko, amma in babu alaka fa kaga mahzurun na fi ma bainal abaidi. Ayanamul aqilu tahta raqi'i, shin yanzu mai hankali ya samu shi kwana ƙarƙashin wawa? A ba shi wa wawa dai ka kwana ƙarƙashin mai hankali, amma ba mai hankali ba. Kale ya ce a habibbihi, yau mi yahi soyuwa da kwanan mai wayo ƙarƙashin wawa fil baqi'i, cikin wuri mayalwaci? Yace babu komi. Min qatlil ajuzi, yanzu kafirin amana yanzu ana haramta mai kashin tsohuwa? Kala ya ce mu'aradatuhu fil ajuzi la tajuz, gitta mai in zai kashe tsohuwa bai halalta. Waɗanga da an ka ce masu bi su race ma hanya ko hanya ba a bari su bi tsakiyar hanya. Al'ajuzu yana nufin alkhamru, giya, wa qatluha mazjuha, garwaye ta. To kafirin amana na kana haramta mai giya te yana ba da jizya ko da sauransu. Don hakan ga kaga abin da za a yi kenan, baka hana mai ƙara ma giya ruwa, don baka hana mai shanta. Kaga mu'aradatuhu fil ajuzi la tajuzu. Qala ya ce ayajuzu an yantaqila ar-rajulu an imarati abi, kila mahaifinka yake kana cira ta ka tai wani gari, halal na. Yace ba a yadda da kaga mai wa maɗaukaki ko wanda ba maɗaukaki ba, ya ce ba halalta ba. To al-imaratu ana nufin al-qabilatu, kabilar mahaifi. Dole na kai intisabi ga inda Allah ya samar da kai. Bai halalta ka ce ba za ka jingina ga inda Allah ya ka ba, saboda kana ganin kila wata kabila ta fita ka, ko da ta fita ka, taka ɗin dai za hu ta'ala inna hudna ilayka, mun tuba zuwa gare ka. Don haka at-tahawud, yawaita tuba, to shine mabudi na alamun gudun duniya. Don haka ba wancan yahudancin ba kenan da za a yi luruwa. Ƙala ya ce ma taqulu fi sabril baliyati, mi za ka faɗa game da juriya da hankurin musiba? Ƙala ya ce a'azim bihi min khadiyya, yau mi shi zama kuskure a musibce ka sannan ka yi juriya. Ya ce ai babu lahin da ya girma nai. To as-sabru al-habsu, daure taguwa gun kabrin wanda ya mutu, ashe a azim bihi min khadiyya, ashe kure na ko mai girma. Ƙala sai ya ce ay hillu darbu safiri, yanzu madugu manzo yana halarta a buge shi? Ƙala ya ce na'am, wal hamlu alal mustashiri, hakan nan ana bugu ne kuma lalle a yi ɗauki ga wanda ya tobe da shawara, shi ma ka zaburan mai ka kabrai. As-safirun nan ga ma ta saƙaɗa min warqi shajar, abin da ya faɗo na ganyen itace. Wal mustashir shi ko aljamalu saminu, raƙumi mai ƙiba. Kaga babu komi ka bugi ganyen ice ko in ya tahi ya bushe. Ban ta'allaqi mai ciki min alha'ili, daga wadda bata da ciki, shine mun kai farko alhul jam'u ha'il. Qala sai ya ce ayu aziru rajulu abahu, shin to yanzu namiji mutum ya samu shi ladabta mahaifi nai? Qala ya ce yaf'aluhu albaru wa la yabahu, ai dan kirki shi ka ladabta baba ne, bai kyamatar wannan ɗabi'a. At-ta'ziru at-ta'zimu, girmamawa, wan nusratu wat tawqiru, da taimako da kuma taimako. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga an game, an samu tadakhul na ad-dama'ir ko, litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu zai koma ga mi? Annabi alaihi salatu wasallam. Amma wa tusabbihuhu zai koma ga Allah kuma. Ana samun wannan iri ne na ad-dama'ir tadakhulin da suka yi can mai alburda. Akwai samu ne in an kadiba akwai surori da ayoyin da sun yi tarkidar da masu tafsiri saboda irin wannan tadakhulud dama'ir yana rikitarwa. Salona na larabci da fasaha ƙwarai, wanda yana ƙara gwadin cewa lalle magana ga ta wanda ya sani da su babu ƙarina da ke gwadin huskar da suke nufi, to babu fasaha tun ga kalima, babu fasaha ko. Fasahatul mufradi alla tanfira hurufuhu ka hu'in wastashzara wa adamul khulfi liqanunin jali alhamdulillahi al-ali al-ajlali wa faqduhu garabatan qad artaja ka fahiman wa marsinan musarraja. Kaga to shine garaba, irin waɗannan illoli, rashin ƙarina garabata shi kadai ya isa ya gwada wannan. To shine ya ce Ma taqulu fi man afqara akhahu, mi zaka cewa ga wanda ya talauta dan uwa nai? Qala, ya ce habbaza ma tawakhahu, zawancaninka ma abin nan tawakhahu da yannuha, ma'ana qasadahu, habba ya soyu, ma dalla da shi, talauta dan uwa ma dalla da shi. To afqarahu nan ga a'arahu naqatan, ya bashi aron dai taguwa yarkabu da yake dalifi ƙara haƙasan banta. Kaga ma dalla ko ga dan uwan da ya ara ma dan uwa ne abin hawa ko ma dalla da shi. Don haka can afqara kaga yana da idtidadi, za a ɗauke shi daga kalmar faqura ko faqira. To kuma ana ɗauka ta daga alfiqra. Almamluku nan ga al'ajin allazi qad ujida hajanuhu, wato gari wanda an ka kyautatar da niƙe shi hatta kawai sai da ya ƙari an ka dunkule shi. To kaga ma dalla da shi. Don haka don ka sa shi wuta ba haka nan masu hura ka dawo kai ba, sai an malkaɗe an dunkule an dunkule ya ƙarfi da bai wace sai a jifa cikin ruwan zahi. Kaga ya husna ma'atamadahu kenan, an yi dawo. Ƙala ya ce ya juzu lil mar'ati an taslima ba'alaha, yanzu yana halarta ga mace ta kace mamijinta? Ƙala ma hadara ahadun fi'laha, ba wani mutum guda da ya haramtar da aikinta. Ƙala ya ce ajal, a bata kashi, ai mata ladabi. To alkhajalu nan gafa su ihtimalil gina, munin amfani da wadata, saboda mijin tana kawo abubuwa isasshe cikin gida ta tozarta tana lalata su. To kaga ana yi mata ladabi ko sai a kawo madaidaici. Ƙala to shine ya ce wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i, da gare shi na zancen Annabi alaihi salatu wassalam ga mata ya ce inna kunna, haƙiƙa ku, iza ju'tunna ja'a yaju'u, idan kuka ji yunwa, ju'tunna ja'a yaju'una, ba ja'a yaji'una ba, ju'tunna da qa'tunna, idan kuka ji yunwa to sai ku yi kankantar da kai, ku yi tawadu'i. Amma wa iza shabi'tunna, idan kuka ƙoshi, khajaltun ko khajiltun, sai ku yi rashin kunya, wai ku tuzarta abin. To kaga gare shi an samu alkhajal, alkhajal masdarin khajila, khajila fariha farahan, khajila khajalan, haka za a yi mai. Wa fa'ala lazim babuhu fa'al ka farahin wa ka jawan wa ka shalal, lazimin fa'ilana haka za a masdari ne kenan. Kaga idan kuka ƙoshi, kaga khajiltun na sai ku yi rashin, ku yi almubazzaranci, shine ma'ana te. To kaga ashe tud addabul mar'atu ko alal khajal, in mace ta yi almubazzaranci ana ladabta ta. Amma ma'ana ta farko in ka ce tu'addabul mar'atu alal khajal, kunya za a ji. Qala ya ce ma taqulu fi man nahata aslata akhihi, mi zaka ce ga wanda ya sassake kwakwa dan uwa ne? Qala ya ce asima walau azina lahu fihi, ya yi zunubi ko da ko ya baka damar cewa ka tai ka ɗiba. To na hatar asalatahu izagtabahu, wai in yi mai giye giye giba te wanda ya giwa, ko an baka damar ka aibanta mutum ai, ko ya baka damar ka aibanta shi, ba za ka yi ba. Wa qadaha fi irdihi, kuma ya suka cikin mutunci ne. Qala ya ce ayahjuru al-hakimu ala sahibi sauri, yanzu shi hakimi ya samu shi hajiri shi kange ala sahibi sa ga ma'abuci as-sauri baune, don kana da marƙin ka sai ai mahajari a ce baka da iko akai nai, an ba shi amfani da shi kaza ba ko ba za ka yi kaza ba, yiwa shari'a bata ba shi dama ba. To amma sahibi sauri da aka ce nan ana nuhin ma'abuci hauka. A yahjurul hakimu ala sahibil jununi, kaga mahjurin na yawa mahjur. Qala ya ce fa hallahu an yadriba ala yadil yatimi, mutun ya samu shi bugu akan hannun marayi? Qala na'am. Yace an yattakhiza lahu rababan, ya samu wato magurhana ya riƙe ta ga marayi. Kala ya ce la, ka san ko ana samun dan wuri ko mai gida da saura bayan ga a riƙe mai. Yace to ba a haka nan, walau kana lahu riban, ko ya yadda arrababu azzawjatu, mace aka nuhi, ba ka tai ka samu magurhana ba wani gida ka sai mai, shi ya halalta ka sai mai gida kai mai tanadi. Amma mata shi aka nuhi, ba wance ne jiki ba, shi wance ne ai bai halalta a sai, amma wanga ana sai suwa. Kala ya ce fa hal yajuzu an yabta lahu hashan, to ya samu ya sai mai yoce? Qala na'am idza lam yakun mughasshan, amma in bai da gishi, ba ɓoye wani abin ga ciki ne ba. Nan ga Allah zai sharabu labana, mai shan nono, babu komi basarake ko hakimi mai hukunci ya zan zaliman mai shan nono. Shan nono ba illa ta ba, giya an ka haramta mai shi. Qabla an yaruba, gabanin ya kiɗe, wa yukhraju ko wa yukhraja zubduhu, A fitar da wato ahwarari ne. Kaunihi al-usul li fiqh jama'a wa haythu la qalil qada'i yaqudu wa fil bilad yustahabbu al masjidu. To ba istihbabi na ilimi ba, dole na wannan wa yustahabbu al ilmu, an kawo shi bisa ga istihbabi, amma wajibi na kan mai hukunci zaman mallami, don jahili bai hukunci. Kuma wal wara ma kaunihi al usul li fiqh jama'a. Sannan ana son a neman hukuncin wanda yake bai da garkuwa, ƙwarai ko dole sai da garkuwa aka hukunci. Ƙala ya ce fa in ta'arra min al, to in ya zan ya nisanta daga hankali fa, bai da hankali shi haki mai hukunci al aqali, in ya yohinta daga zan lalle fa, ai zaka unwanul fadli. Ƙala ya ce fa in kana lahu zahu jabbari, in ya zamanto girman kai na mai jin kai ya san bugarewa. Ƙala ya ce la inkara alaihi wala ikbar, ba a musanya mai, ba a daga tsawo. Ƙala ya ce huwa kama law khada, bai da bambanci da tela ɗinki. Kaga wancan ko illa ta mai suka ga shaidu nai, amma ɗinki ba illa ta ba. Yace to la dal hauda iza tayyanahu, kamar ya sun rijiya ɗaya na aka mai kana abin ana zuwa a koma ya sheta, ba shi aka ne ba. To don ya zan yana da aikin yi, ai kaga babu komi, don sana'a ta ita ma akwai magina rijiya, akwai masu tela, don haka duk shaidu waɗannan ba su illa gare. Qala fa in usira ala annahu garbala, idan aka same shi aka yi linƙaya akan cewa haƙiƙa shi garbala ya tankaɗe gari na yawa, tankaɗa shi ne algirbal can da muka wanda siffa ko ina taka faɗa. To alma'inun nan ga hahuna allazi ya'ulu wa yakfil mu'nata mimma na yamunu la mimma na yaminu. Nan ga allazi ya'ulu, wanda ke kula da iyali ne, wa yakfil mu'nata, kuma yana isuwa ga ɗawainiyarsu, mimma na yayi ɗawainiya da ubangijin talikai. Nabi za a bashi rantsuwa Allah ya kabauta ba. Al'abidu nan ga hahuna hu aljahidu, mai musu, wal haqqu addainu, bashi. Wai mike wajaba ala abidi, bisa ga mai musun alhaqqi bashi, a bashi rantsuwa ko ga Allah. Durwa tsuntsuwa ta tana mallaki tsuntsuwarta, tana kiyo, sai yayi mata miki, famatat, sai durwa ɗin ta mutu. Kala ya ce annafsu bin nafsi, a kashe shi. Kaga ga mace kan dabbar ta kiyo na da daraja, wanda yanzu an kashe mata durwa, a kashe mutum saboda haka. Shine ta yadda hashishin haki min darbihi, kuma saboda bugu ne. Kala ya ce li yukaffir bil i'taqi an zambihi, wato min darbihi, mutum na ya bugi mace tana riƙe da haki, sai ta yi jiwa da shi. Fa in alqatil hamilu hashishan, ta yi jiwa da haki, min darbihi, saboda sababin bugun da ka yi mata. Kala ya ce li yukaffir, kafara zai bil i'taqi, sai ya ɗaya tadda bawa an zambihi, saboda wanga laihin da yi, saboda haki ɗaya da ta yi kiyo jiwa da shi. To alhashishu nan ga aljaninu, dan da tayi, almulqa, wanda an ka jeho mayyitan yana matacce ko maitan yana wanda ya mutu. To kaga tana da ciki kuma abin ga ɗana yana da rayuwa, amma kuma saboda sanadiyar bugu yana bugunta sai tab cikin ya tuɗe, wato ɗan ya kwaɗo, kuma sai an kai daidai ɗan ya mutu. To ba a kashe shi, amma dai shi zai yi taƙi, zai ɗaya ta bawa. Ƙala ma yajibu alal mukhtafi, mike wajaba ga wanda yake ya ɓoye, ya samu lungu ya shige, fi shar'i, ga shari'a. Ƙala an ga ce alqatu, a kace mai hannu, la iqamatir rad'i, domin a tsaida kwacewa gare shi. Al mukhtafi ana nuhin dai ka kace mai kai, a kashe shi, ana nuhin nabashul qubur, mai tonon kabura. Qala fa ma yusna'u bi man saraka, mi za a aikata ga wanda ya sace asawi da dare, mace zan gida? Qala yuqda'u, a kace mai hannu, mace zai aka kace hannu kansu. In sa waina, in sun yi daidai da rubu'a dinarin, rubu'in dinari, ya an samu abin gago abin da ke wajabtar da haddi. To al'asawi da nan ga al'alatu, kayayyaki, almusta'malatu, waɗanda ake amfani da su cikin gida, kal ijanati, kamar turmi, wal qidri, da irin tukunya ta ƙarhe, wal jafnati, da ɗan akushi na cin abinci. In ya to kwashi kayan gida, to in sun kai rubu'u dinari an yanke mai hannu. Don haka ba al'asawi na mace zai aka ni ba kenan. Qala fa in saraka samina, in ya saci abu mai tsada, min zahabin, na zinari. Qala ya ce la qat'a, ba a kace mai hannu. Kadibo ya sace mace zai, an ce yanke mai hannu, amma an ce kuma abu mai tsada na zinari, ya ce la qat'a, ba a kace mai hannu. Kama lauga saba, kamar yadda in yayi ƙwace, ai babu hauzi, don haka sai dai a mai wani hukunci da ka dace da shi, ba a kace mai hannu. To as-saminu nan ga as-sumunu ya kanu ɗaya cikin takwas wai. Kaga ai rubu dinarin ko ba shi abin gaskasa yanke hannu ba. Don haka as-saminu ana ce abu mai tsada, as-samin ɗaya cikin takwas, kamar yadda ake cewa kama yuqalu fi nisfi, rabi sai a ce nasif, wa fi sudus a ce sadis, haka nan fi subu'i sabi', haka nan ma baina qaisin Wa asar tsakanin kiyasi da abin da an karawaito. Qala fa in bana alal mar'ati saraqu, idan sata ta bayyana ga mace fa? Qala, ya ce la haraja alaiha wala faraqa, babu wai kukunci gare ta kuma babu tsoro. To as-saraqu nan ga al-harirul abyad, horin al-hariri. Maza an ka hana maku, amma mata don sun sa alhariri babu lahi, amma ba sata akan hanta ba kenan. Qala, ya ce ayana aqidu nikahun, yanzu aure na kulluwa, lam yashhadhu alqawari, wanda hazbaye ba su zo sun haka ma ziyara ba. To me alaka tsuntsaye da zuwa daura aure? Qala, ya ce la wal khaliqil bari, wallahi auren nan bai kullu ba, na rance da mahalicci mai kagawa. Alqawari nan ga ashuhudu yake nuhi, masu shaidu. Li'annahum yaquruna al-ashya'a, suna bibiya abubuwa, ayyata tabba'una, suna bibiyar su. Ai masu bin al'amari dugi a zo an samu shaidun cewa an daura aure, amma ba a laɓewa ɗaya tunda ba mutu'ata ba a ce aure ɗaya da kai da ita, sai an samu masu shaidu. Qala ma taqulu fi arusin, mi zaka cewa ga amarya? Ko dore aris namiji ko arus ita an mace, illa ya shahara a ce arusatu, amma alhanun na sha'i kuri na wanda ya watsu. In ma dai yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, a ce arus ango, arus amarya. Kasabur wa rasul, in mace ta manzo sai a ce mata rasulun, namiji manzo rasulun. Saburun namiji mai hankuri, ita ma imra'atun saburun. Mimma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, akwai alfazu da haka nan, kamar su jarihun, rajulun jarihun, imra'atun jarihun, haka nan za a yi. Akwai waɗanda yake mata ɗaya da wannan lafazi, don haka ba buƙatar ta. Kamar hamil mai ciki, kaga ha'il namiji bai ciki, balantana ai buƙatar wannan. Irin aqir ba buƙatar sai an sata. Wa kanat imra'ati aqira, ya ƙwarai, sai dai can namiji hasur ai mai shi kuma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas ana ɗauka. To akwai irin waɗannan alfaz. To namiji dai aris shi yafi ango, arus amarya. To mace ta kwana ba ta kwana bi lailati hurratin, cikin dare amma na ya. To ɓoye aka son ta koma don an kai ta gidan miji. Kaga abin da ake so ai da take diya ta kwan diya. To amma ya ce sun maruddat, sai an ka mayar da ita fi hafirati ga kohatunta bisu huratin da jijihi. So yana wayo an kame shi ta gida. Kala ya ce yajibu laha nisfu sadaqi, rabin sadaqi shi ka wajaba gare ta. Wala talzamuha iddatu dalaqi, kuma idda ta saki ba ta lizimtarta, wai ta kwana gidan miji, miji bai kusance ta ba, to nisfu sadaq. Wasu fatawoyi nashi duk shafi'iyyata, kamar yadda za mu faɗa. Kada ku ce nan ku an saki labule don hakan ga. To ko su an saki labule, laha nisfu sadaqa ta ci ko da ta yi ta yaji. Yuqalu batatil arusu bi lailati hurratin idza imtana'at ala zawjiha. Ana cewa mace, Laraba na amfani da wannan ibara, sun ce ai batat bi lailati hurra, ta kwana daren ya, ma'ana ta hana kanta daga mijinta. To shikenan sai a bata nisfu sadaqa. To fa in iftabbaha, amma idan wato ya buɗe budurcinta, kila sai a ce batat bi lailati shayba'a, ta zan uwar tunda ta kusance shi, ya kusance ta, ta zama mai horhora. To warraddu fil hafirati, shi ko bi ma'anar ruju'i fi dariqil awwali, komawa akan kohato tako, to yana da ma'anar komawa ta hanyar da an ka fito, hafiran an hafiri. Wa kuniya bihi an talaqiha, ana kinaya da shi ga sakinta, wa raddiha ila ahliha, da mayar da ita akan iyalinta. Faqala lahu sa'ilu, ya yi tambayoyi guda 100. Mai tambayan nan ya ce gare shi: lillahi darruka, bubbuga iliminka, sanin ma iya haƙiƙani ne ya tabbatar ma Allah. Min baharin, saboda kai wani irin gulbi na, la yughadgidu hulmatihu, mai kwalhata bai kare shi. Wa habrin, kai babban malami kake, la yablugu madha hulmadihu, yabun mai yabo ba zai iya kai makurate ba. Sun ma ɗaraka, sai ya saryar da kai, idraqal hayyi, irin saryar da kan mai jin kunya. Wa aramma, ya ɗan yi shiru, ya natsu, irmamal ayi, irin shirun wanda ya kasa. Faqala lahu Abu Zaidin, shi mai tambaya yayi 100 kuma yayi shiru. Abu Zaidin ya ce gare shi: ihin, ka ci gaba mana da tambaya, ka ci gaba da tambaya, na ce maka ana faqihul arab. Ya fata, ya kai saurayi, fa ila mata wa ila mata, ai wanga shiru naka yoshi zai karewa, ka soke kai baka tantuwa ba. Faƙala lahu, ya ce innahu lam yabqa fi kinanati mirmatun, to dai lalle halsashe ko guda bai zama cikin bindiga ta ba, cikin magazin na babu ko halsashe ko guda, ma'ana kwarina duk na ɗebe kibai bai na halbe, babu ko kibiya guda cikin kwarina. Wala ba'da ishraqi subhika mumaratun, gardama bata zamo bayan hasken sahiyaka, ilimin ka lalle ya bayyana.
Fa billahi ayyubni ardin anta, amma ina gamma da Allah, wai kai dan wace ƙasa kake? Fama ahsana ma abanta, mamakin kyawun abin da ka bayyana. Fa anshada bilisanin zaliqin, sai ya rera waƙa da halshi mai kaifi, wa sautin, da sauti saliqin, wanda an maɗaukaki mai amo. Ana fil alami musla wa li ahli ilmi qibla, ghayra anni kulla yawmin bayna ta'risin wa rihla, wal garibu dari law halla bi duba lam tadibla. Yace ana, ni ɗin da ka gani, musla, mashhuri nake, fil alami, cikin duniya, al'alam talikai. Ana fil alami musla, ko ina an san ni Abu Zaidin na. Sannan ƙibla, ni ne mahuskanta ga ma'abuta ilimi, li ahlil ilmi, ni aka don haruwa mallamin mallamai na. Gaira anni kullu yawmin, sai dai ni ko wani yini da ka sani ban gushe bai ni ta'arisin tsakanin romawa wa rihila da kuma maraita cirata tahiya, in kwanta in roma ƙarshen dare in koma cirata, aikin kenan so haina marece, ban zama wuri guda. Wal garibu dari, ka san ko shi ko bako na gida wanda ya bar gida nai, law halla bi duba, ko da ya sauka ƙarƙashin iccen ya mahi ni'ima, to lam tadibla, ba ta da daduwa gare shi. Min asma'il jannati, ko da ya sauka aljanna, to dole sai yayi kewar a koma gida. Don shi za a ɗebe duk wasu abubuwa da an shiga aljanna. So na za'anna ma fi sudurihim min gillin sumi sumi. Da wata ran haka dai zaka jin Najeriya haka so kuma Sokoto. Da kaga abin ga. Amma duk waɗannan ilal sai abin ga sun ce sauka abba yi aljanna ba da bai ce haka nan. Nan aljanna duk abin da ka iya sa a tuna wani abu an shahi shi, ba a marmarin watatta. Allah ka cishe mu, Allah ka ba mu aljanna firdaus da jinƙanka da rahamarka ba tare da an azabta mu ba. Allah ka yahi mana kurakuran mu duka. Sun maƙala, sai ya ce: Allahumma ya Allah, kama ja'altana mimman hudiya wa yahdi, kamar yadda ka sanya mu cikin waɗanda suka aka shiryas kuma suka zamo suna shiryar da wasu, faja'alhum mimman yahtadi wa yuhdi. Allah ka sanya su ko waɗanga mutanen ga daga cikin waɗanda ke iya shiriya, yahtadi yastadillu bi adilla, mai iya kafa dalili na alamun tsohon gama ya fatawoyin ga akwai alamun buƙata, wa yuhdi, sai shi mai kyauta. Ya fara dole sai ya bara. Fasaqa ilaihi alqawmu zawdan, sai mutanen da annan suka bashi raƙumi da uku zuwa tara, ma'a qainatin, tare da boya ya aiki. Wa sa'aluhu, suka tambaye shi, suka roƙe shi, an yazurahum, don Allah shi kama ziyarar su, alfainata ba'da alfaina, lokaci bayan lokaci. Fanahada, ya zabura, yumannihimul auda, yana guratar da su cewa lallai zai dawo in Allah ya so a dibe shi. Wa yuzajjil amata wa zawda, yana gargada bauya tai da raƙumman nan. Qala al-Haris ibn Hammam, Harisu dan Hammam ya ce: fa ataradtuhu, ni gitta mai gabanai. Wa qultu lahu, ni ce gare shi: ahadi bika safihan, wai ni marabi na hoda kai wawa. Fa mata sirta faqihan, yoshi an ka zama malamin fiqihu? Fa dhalla hunayhatan, ya dan jirkinta dan lokaci, wata nusa na sa hunayyatan, duk gudana. Ya julu, yana dan shawagi, summa ansha'a yaqulu, sannan ya rera waƙa yana cewa: Labistu li kulli zamanin labusa, wa labastu sarfaihi nu'ma wa busa, wa ashartu kulla jalisin bima yula'imuhu li aruqal jalisa, fa inda ruwati udiru al-kalama, wa bayna suqati udiru al-ku'usa, wa dawran bi wa'dhi usilu ad-dumu'a, wa dawran bi lahwi asuru an-nufusa, wa aqril masami'a imma nadaqtu bayanan yaqudu al-haruna ash-shamusa, wa in shi'tu ar'afa kaffil yara'a fasaqada durran yuhalli durusa, wa kam mushkilatin hakayna suha khafa'an fasirna bi kashfi shumusa, wa kam mulahilli khalamna al-uqula wa as'arna fi kulli qalbin rasisa, wa azra'a fuhtu biha fansana 'alayha as-sana'u daliqan habisa, ala annani min zamani khusistu bi kaidin wala kaida fir'auni Musa, yusairu li kulla yawmin wagan adamin ladaha wa disan wa disa, wa yadruquni bil khudubi allati yuzibna al-quwa wa yushibna ar-ru'usa, wa yudni ilayya al-ba'id al-baghida wa yub'idu anni al-qarib al-anisa, ولولا خساسة أخلاقه لما كان حظي منه خسيسا. Ya rera waƙa ya ce to labistu, na barka wawa, wai yanzu na gane ka masani fiqhu. Ya ce to ai kai labistu, na tuhaci labusan, sutura, li kulli zamanin, ga kowane zamani, kowane yanayi da kuma kowace jama'a inda ni shiga, to ina sanya abin da ke dacewa da waɗannan mutane. In ni ga ilimi aka tinƙaho sai in zan babba, inda ni shiga cikin wawaye sai in zama baƙilu. Don hakan ga wala bastu, don haka na tuhaci sarfaihi, jirkitar zamani, nu'uma wa bu'usa, ni'ima da tsanani.
Wa ashartu, sannan ina zamantakewa da kulla jalisin, kowane irin abokin zama, bima yula'imuhu, da abin da ke dacewa da shi. Li aruqa, don in ƙayatar da aljalisa, abokin zama. Saboda idan wanda ilimi ke ƙayatar da shi ka shigo cikin su, ba harkar ilimi ka ba, irin almajirai, babu abin da ka burge su. In fina-finan ga daga tuwa suna hawan mota ana kallon su, in sun ka bi wajen almajiri ce Allah ka shirya su, ga saunonin ganan, ba burge shi za su yi ba. To shi ko an ka shiga wajen yara, su kuma matasa masu kalle kalle, kana wa'azi kana mi, ba su iya tsayi suka da sauran su, wancan ya ɓata lokaci mai kila sauran su bai san inda duniya ta samu gaba ba. Don hakan ga kowa da yanayin da kai mai. To li aruqal jalisa, don in kayatar da shi. Fa inda ruwati, gun masana masu riwaya, masu biɗar su jiya su iyar, udirul kalama, ina jiwa yadda magana in ɗauko ta nau'i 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 nau'i, saboda biɗar suka yi su har da ce su su ba da labari. Wa bayna suqati, ko tsakanin mashaya, udirul ku'usa, sai in kama jiwa yadda ko hukka hinjalai zai kama jirgitawa ya aza ya jaye wanga. Wa ɗauran, wani lokaci usilu, ina zub da addumu a hawaye, bi wa'azi, da wa'azina, in ni wa'azi wataran sai an yi kuka. Wa ɗauran, wani lokaci kuma asuru, sai in faranta an nufusa, rayuka, bil hawi, da wasata. Wa aqari, ina ciyar da almasami a majiyayye kunnuwa, to ina ciyar da su bayanan, bayani ya kudu da ke gargada alharuna mai tuma, ashamusa mai tsalle, in ciyar da shi bayani wanda zai iya sa sai ya jawo in ma na ɗaktu in ni huruci. Akwai kangararren da bai jin magana, amma idan ya zo wani lokaci ya ciyar da maganganu, ya faɗi masu kyawu masu daɗi, sai kaga wanda ma in ana magana ko kula bai da kowa ba, sai kaga ya kyalkace da dariya. Akwai mutanen da haka nan, sai kaga wani ya sa su dariya ko ya sa su ɗumi. Wa in shi'tu, kuma idan na so wani lokaci, kaffi, tafina, ar'afa, sai ya sanya haɓo ga alyara a alƙaluma. Yanzu yanzu alƙalami na sanya haɓo ga alƙalami, sai a yi ta rubutu wai fassa kada, sai haga ɗai take alƙalamin nan dole ya fitar da doron lu'ulu'ai ya jiho su yuhalli, da ke kawatar da durusa takardu. Wa kan mushkilatin, zai yawa abubuwa masu rikitarwa, hakaina, da suka yi kama da assuha, taurari, khafa'an, wajen ɓoyewa, amma fasirna, sai suka zamo shumusan, ranuka, bi kashfi, ta hanyar kuranyewa ta. Akwai masail da a cikin duhu, yadda ka san taurari na ɓoye, sai su fito ga hili su koma kamar rana, bi kashfi. Wa kan mulahin, zai yawa daɗaɗa na zantukka, li, sun ka tabbata gare ni, khalabna, da sun ka zambaci al'uqula, hankula, wa as'arna, kuma suka motsar da rasisan yan masassara magagi, fi kulli kalbi, cikin kowace zuciya. Wa azra afuhutu biha fansana alaiha sana'u daliqan habisa. Wa azra, zayyawa budurwar kasida wadda ni ni ta wani bai yi ta kahina ba, fuhutu, ni huruci, biha, da ita, fansana sana'u alaiha, sai yabo ya juya akanta, aka mance da waƙoƙin da aka yi kafinta, sai yabo ya juya akan ta, daliqan, wanda yake mashhuran, ya watsu ko ina, kuma habisan, wanda ya kango akanta, ita dai ake magana, ta shahara kuma ita dai ake yabo, shine daliqan habisa. Ala annani, sai dai tare da haka haƙiƙani, khusistu, an keɓance ni, bi kaidin, da makirci, ba ni da makirci ba, min zamani, cikin zamani na, daga zamani na. Wala kai da fir'auni Musa, wane ne makircin fir'auna ga Musa? Makirci na ya hi gaban makircin da fir'auna yi wa Musa. Yusairu li kulle yawmin wagan adamin lavaha wa isan wa isa. Ka san ko duk wanda adda irin wanga bai da hutago, kullun cikin wanted na da ta ga goshi ko. Don haka yusairu, yana kukutar da wagan yaƙi, li, gare ni, kulle yawmin, ko wani ne na taɓa nan, na hita nan, abi ɗan nan, abi ɗan nan, ina zama. Don haka aɗa ina takin waɗa ana ya ɗa'u, waɗi a ya ɗa'u, a ɗa'u ina takin, sai ka aɗa an haka da hamza nan ka yi bidalin ta zo alif, aɗa da gare shi aka ce ɗa, ɗaha, taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Da amrina na waɗi a ya ɗa'u, in aka ce lam ya ɗa, aka ɗebe lam ya ɗa ya rage, sai a ibdalin wannan hamza a mishe shi alif, sai a ce ɗa. To sai a kace lokacin da aka haɗa shi da ha ta lamiri. Idan aka saukar da alqur'ani ga annabi alaihi salatu wassalam, yana wahala, yana girgiza saboda nauyin qur'ani. Sai Allah madaukin sarki ce mai ɗaha, ka taki ƙasa, da'il arda, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar ma alqur'ani don ka wahala ba. An fassara kuma an ce min asma'ihi alaihi salatu wassalam ɗaha daga cikin su. Duk yana yiwa dai, duk buwaya ta littafin Allah. To don hakan ga alfaz ɗin nan ya ce a ɗa ina takin waɗisan tandarasa Ko tanderu wa isan da tanderu min ladaha, wa ina takin tanda, ka san ba a rabata da zahikan in ba ji shi ta an kai ba. To ina takin wuta, wuta min ladaha da gautatta waɗancan makirci makircin da na iya no ha kullun cikin kunkuna ne. Wa yadruquni bil khudubil lati yuzibna alquwa wa yushibna ru'usa. Sannan wa yadruquni, yana abkar da ni, yana kwankwasa ta shi zamani, bil khudubi, da manya-manyan musibu, manya-manyan al'amura, allati, waɗannan, yuzibna, da ke narkar da alquwa, ƙarfafki, jam'u quwwati, ƙarfi. Sannan wa yushibna, su sanya hurhura ga ru'usa, kanu. Kullum yana cikin musibar da ka sa yayi rauni, sannan kuma horin gashi ya toga kai ne. Wa yudni ilayya al-ba'id al-baghida wa yub'idu anni al-qarib al-anisa. Wa yudni, yana kusantar da al-ba'ida, manisanci, al-baghida, maki, ilayya, zuwa gare ni. Wanda dori ba mu tare, amma saboda makirci makirci sai ya koma masoyi na kusa. Kuma wa yub'idu, ya nisantar da alqariba, makusanci, al'anisa, mai ɗebe kewa, anni, daga gare ni. Na guma mai, kaga sai ya gusu, kaga sun yi ta rabuwa, ya ta abin ga. Wata ran Harisu ya gane ya ce ba dai guma mai na zai kuma ya ce a ban la ujhizu ko ala maklumi, ban yi mamiki kuma in ishe ka, zai da yan barkacin wani ya izuwa. To haka ne yake, yana dai da makircin da ka sa wanda a kusa gare ya koma nesa wani lokaci, na nesa shi ko saboda dubaru ne ya dawo makusanci ne. Walau la khasasatu akhlaqihi, ba dun kaskancin wato halayen zamani ba, lama kana hadhiya minhu khasisa, da rabona bai kasance khasisan, kaskantacce ba, minhu, cikin zamani, da ya bashi babban rabo. Ana jinginawa ga zamani ko. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi: khaffidil ahzana, ka sassautar da bakan cikinka, wala talumi zamana, kada ka zargi zamani, washkur liman naqalaka, ka dai godiya ga wanda ya ciratar da kai, an mazhabi Iblisa, daga barin godabin shedan, ila mazhabi Ibn Idris, zuwa ga mazhabar dan Shafi'i, al-Imam Shafi'i dan Idrisu. Ka gode ma Allah da ya raba ka da waccan tambada, yanzu ka zama malamin fiqhu. Shi za ka yi. Fa qala, ya ce: da'il hitara, don Allah ka bar tsubarara da zage-zage, alfasha, wala tahtikil astara, kai dai ban sun tuna baya, kana ke ci asirai, an yi zama mazhaba Iblis, yanzu ana kiran min abin ga bai son azargai wani habu. Kai dai zabura bina da mulina duriba, mu yi tafiya ila masjidi Yasriba, zuwa masallacin Madina. Ba Madina an kai masallaci ba. Fa asa an narhada bil mazari daran al auzar, ay yakan yi muna gurin mu wanke da ranar dattin al auzari, zunubai, bil mazari, saboda sababin abin da yake ya dace lokacin da kan nema abin ga, don shay'un na hayyinun, abu na mai sauƙi. Don haka shine al'amam, ash-shay'ul hayyin. Wa talabta shay'an hayyinan iz talabta, ka biɗe abu mai sauƙi sa'ad da ka biɗa. Fa haka ma yashfi nafsa, in gunka abin da ke warkar da rayuwa, wayan fil labsa, kuma ya kuranye ma wannan rikici da kake ciki ne na ganin na halalta haram, na haramta halat, ba haka abin yake ba. Qala, inji al-Haris ibn Hammam, ya ce: falamma awdaha li al-mu'amma, lokacin da ya bayyana min abin da aka kulle, wa kashafa, ya kuranye alguma bakin ciki, anni, da gare ni, shadarna, sai muka daura al-akwara sirrid damu, wa sirtu nittahi wa sara yattafi, wa lam azal, ban gushe ba, min musamarati, ina firar dare da shi, muddata musayaratihi, tsawon tafiyar da mun kai tare da shi. Fima ansani, yayi taban labari ga abin da sai da ya mantar da ni da'amal mashaqqati, ɗanɗanon wahala gaba ɗaya, ban jin wahalar tahiyan nan. Wa wadirtu, ni gurace, bu'uda shuqqati, nisan zango, ma'ahu, tare da shi, walakin ba'udat alaihim shuqqa. Hatta iza dakhalna, har sai da muka shiga madinatar rasuli, birnin Annabi alaihi salatu wassalam, wa fuzna, muka ribanta, bisuli, da abin bida, mina ziyara.